الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 10, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 153 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 380 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 196, faɗin Allah ta'ala: la yughurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ta'ala ya ce: la yughurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannamu wa bi'sal mihad. Wannan ayoyin muna cikin karatun su a darasin da ya gabata, lokaci yayi mun karanto daga inda Allah ta'ala yake cewa: la yughurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, jujjuyawar waɗanda suka kafurta a cikin garuruwa, suna fantamawa cikin dukiya da arziki, suna kai kawo a cikin sana'o'insu da ayyukansu da wasanninsu, kar wannan ya ruɗe ka. Wannan maganar ana fuskantar da ita zuwa ga mai sauraro, zuwa ga dukkanin wanda ake fuskanta da maganar, zuwa ga duk, wato duka masu sauraro. Duk wanda yake mumini ne mai imani, to kada abin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta kafirai da shi ya ruɗe shi. Jujjuyawarsu a cikin garuruwa da suke yi da fuskar kasuwanci da sauransu, kada ya ruɗe ka. Wanda mun yi magana akan wannan ayar a darasin da ya gabata. Ci gaba da karatunmu, Allah ya ce: mata'un qalilun. Wannan abin da kake gani an ba su na ni'ima da dukiya, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wannan khabar ne na mubtada wanda yake mahzuf, za mu kaddara shi da huwa mata'un qalil. Wannan abin da aka ba su wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Taqallubuhum, wannan jujjuyawar da suke yi a cikin garuruwa suna fantamawa, mata'un qalilun, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Almata shine ma taqumu bihi almut'a, shine abin da wani abu na jin daɗi yake tsayuwa da shi, abin da in kayi zaka ji daɗi, shi ake cewa mata. Sawa'un muta'a ce nafsiyya ko muta'a ce jasadiyya. Akwai muta'a nafsiyya, akwai muta'a jasadiyya. Duk wata muta'a, duk wani jin daɗi da aka raba shi zuwa ga duniya ko aka raba shi zuwa ga kafirai, to wannan abun ɗan kaɗan ne. Duk wani jin daɗi da aka raba shi zuwa ga duniya, aka ce jin daɗin duniya, ko aka raba shi zuwa ga kafirai, ce jin daɗi na kafirai, to wannan muta'a ce jasadiyya, jin daɗi ne da ya shafi zallar gangar jiki. Muta'a ce, wato jin daɗi ne da ya shafi gangar jiki zalla, ba zai shafi ruhi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Allah ya ce waɗanda suka kafurta, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, suna jin daɗi kuma suna ci kamar yadda dabbobi suke ci.
Amma wan naru mathwan lahum, wuta ita ce mazauninsu, wuta ita ce makomarsu. To kaga wannan muta'a da aka jingina ta zuwa ga kafirai, ce yatamatta'una wa ya'kuluna, wannan muta'a ce jasadiyya zalla, abu ne da ya shafi jin daɗi na gangar jiki. Almata shine ma tahsulu bihi almut'a, abin da ake jin daɗi da shi, ko ta hanyar cinsa, ko ta hanyar saurarensa, ko ta hanyar taɓa shi, ko wani abu irin wannan. To muta'a iri biyu ce, akwai muta'atun qalbiyatun ruhiyya, akwai jin daɗi na zuciya na ruhi. To wannan baya kasancewa sai ga mumini kaɗai, shi kaɗai ne yake samun wannan muta'ar, wannan jin daɗin, jin daɗin zuciya da ruhi. Wannan mumini kaɗai yake samunsa. Mumini shine yake samun jin daɗi, domin shi ruhi ba abin da yake daɗaɗa shi sai abin da yake wahayi ne, sai abin da yake wahayi ne daga Allah subhanahu wataala, don shine abincin ruhi. Gangar jiki shi kuma abin da yake daɗaɗa shi shine abincin da ya fito daga ƙasa, shine abincin da za aka noma, abincin da aka samo shi daga ƙasa, irin tsirrai da sauransu. Mutum yana ci yana jin daɗi, gangar jikinsa tana ƙara bunƙasa, saboda shi asalin gangar jikin da ƙasa aka yi shi. Abin da yake daɗaɗa shi shine abin da ya fito daga ƙasa. Amma shi ruhi da yake daga sama Allah ya saukar da shi, abin da yake daɗaɗa shi shine wahayin da ya sauko daga sama. Shi yasa mumini idan yana sauraron zikirin Allah ko yana ambaton Allah, sai zuciyarsa ta riƙa samun natsuwa, tana jin daɗi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Haka abin da Allah subhanahu wataala ya ni'imta shi da shi na imani, to sai ya riƙa jin ɗanɗanon wannan imanin, ya riƙa jin halawatal iman, ya riƙa jin ɗanɗanon imani. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Wasu abubuwa guda uku duk wanda ya same su to ya samu ɗanɗanon imani. Shi ne ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa gare shi fiye da komai, kuma ya zama yana son wani mutum ba don komai yake son shi ba sai don Allah, kuma ya kyamaci komawa kafirci kamar yadda yake kyamar a jefa shi cikin wuta. Duk wanda ya samu wannan abubuwan to ya samu ɗanɗano na imani. To irin wannan ɗanɗanon mumine kaɗai suke samun shi. To akwai nau'in mutu'a na biyu, shine muta'atun jasadiyya, jin daɗi na gangar jiki, wanda wannan jin daɗin muminai suna jin shi, kafirai suna jin shi, dabbobi ma suna jin shi. Wani jin daɗi ne da aka yi tarayya a cikinsa da mutane da dabbobi baki ɗaya. Shine abin da yake samar wa gangar jiki jin daɗi na ni'ima, ya ci ya ji daɗi, ko ya taɓa ya ji daɗi, ko ya saurara ko ya kalla ya ji daɗi. To a nan Allah ta'ala ya ce mana mata'un qalil. Abinda Allah subhanahu ta'ala ya bawa kafirai, abin da Allah ya bawa kafirai na ni'ima suna jujjuyawa a cikin gari, jin daɗi ne ɗan kaɗan. To da ya kira shi qalil, qalil ne fi zamanihi, qalil ne fi kamiyatihi, qalilun ne fi kaifiyatihi. Ɗan kaɗan ne a zamaninsa, ɗan kaɗan ne a kamiyarsa, yawansa, kuma ɗan kaɗan ne a kaifiyarsa. Don haka jin daɗi ne wanda ke qalilun fi kulli shay, kaɗan a cikin dukkanin komai. Ɗan lokacin da aka ba wa mutum na jin daɗin lokaci ne iyakantacce, shine rayuwar da aka ba wa mutum da zai rayu shekara 40, shekara 50, 60, 70, kaɗan ne suke wuce wannan. Iya ɗan tazarar jin daɗin kenan waɗannan shekaru. Sannan kuma shekarun jahiltattu ne, ba ka da tabbacin nawa za ka yi. Wataƙila kana cikin jin daɗin kana tsammanin ka tara za ka fara ci nan da shekara 10, ashe lokaci ya yi. Ajali ɗin jahiltacce ne, baka san wani lokaci ba ne lokacin ajalin. Wani ajali ne da ba wanda ya san iyakarsa, kuma ɗan kaɗan ne. Ko ka san iyakar ma ƙarshe, iyakacin ƙarshe mafi tsawon ajali shekara 70, kaɗan ne suke wuce wannan, kaɗan ne suke wuce wannan. To kaga ashe mata'un ne qalilun fi zamanihi, jin daɗi ne ɗan kaɗan a zamaninka, zamaninsa, zamanin jin daɗin kaɗan ne. In ka tsufa ma jin daɗin zai ragu. Lokacin da kake yaro baka san jin daɗin ba, wani daɗin baka san shi ba. Lokacin da ka tsufa kuma wani daɗin zaka daina jin shi. Duk wannan yana faruwa. Sannan qalilun ne fil kamiyya, Jin daɗin kaɗan ne a cikin yawan adadinsa, domin ɗan adam ba komai yake mallaka ba. Akwai abin da yake mallaka, akwai abin da baya mallaka. Za ka samu ɗan adam akwai abin da yake so na jin daɗi, amma bai mallake shi ba, bai mallake shi ba. Akwai abin da yake so na jin daɗi, amma ba da kuɗin da zai ji wannan daɗin, ba da dukiyar da zai ji wannan daɗin. Kaga qalilun ne fi kammiyatihi, ba komai ba ne da kake so na jin daɗin zaka samu. Allah ne zai baka abin da ya ga dama na jin daɗi, ba komai ba ne mutum zai samu. Kaga shi ma qalilun ne fi kammiyatihi. Sannan qalilun ne fi kaifiyatihi, kaifiyar jin daɗin ma kaɗan ne. Da haka kaga kaɗan ne, qalilun ne a cikin dukkanin komai. Domin shi ɗan adam wani lokacin a wajen kaifiyar jin daɗin ma akan haramta masa jin daɗin wasu abubuwa masu daɗi na duniya sakamakon wata cuta da take damunsa, ko a hana shi ci, ko in ya ci ma baya jin daɗi. Abu ne mai daɗi amma shi baya jin daɗinsa, zai kai matakin da baya jin daɗi abu. Wani lokacin ruwa ma in ka sa a baki sai ka ji ɗaci. Mutanabbi yake cewa man yaku zafa min murrin maridin yajid murran bihi al-ma'a zulala. Duk wanda yake fama da cutar rashin lafiya da zazzaɓi, in ya sha ruwa ma sai ya ji sur ɗaci. Yana suka ga wanda suke sukar, yana martani ga wanda suke sukar waƙarsa, bai iya waƙa ba, ya ce ai matsalan ba a waƙan yake ba, a zuciyarku ne, hasada ce. Domin an sani wa man yaku zafa min murrin maridin, duk wanda ya zama yana da baki wanda yake fama da rashin lafiya na zazzaɓi, yajid murran bihi al-ma'a zulala, in ya sha ruwa masu daɗi sai ya ce ɗaci. To kaga ashe ɗacin ba a ruwan yake ba, a bakinsa ne. To mutum zai shiga halin da wani abu mai daɗi kuma ya zama bai jin daɗinsa. Sai a ce ga kaza, ya ce a'a, a je kawo zogale, bai jin daɗin kaza, ya daina jin daɗinta. Sai ce a kawo ta zogale ko a kawo wani abu irin wannan. Wani kuma jin daɗin a hana shi ci, a sa masa doka, ce ba zai ci kaza ba, zai ci kaza, abubuwa na jin daɗi, ba zai ci gishiri ba, ba zai sha sukari ba, ba zai sha madara ba, ba zai ci nama ba, zai ci kwai ba. To kaga wannan ya nuna shi kansa jin daɗin qalilun ne fi kaifiyatihi, a kaifiyar sama ɗan kaɗan ne. To shi yasa Allah ya kira jin daɗin da cewa qalil ne, ci mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne kaɗan aka ba su, kar ya ruɗe ka. A nan ana nuna mana cewa ashe ita duniya duk yadda aka ba wa mutum ita, duk yadda aka komai yawan abin da aka ba mutum, kai a kaddara ma a ɗauki duniyar gaba ɗaya a bashi, a ce gaba ɗaya abin da yake cikin duniyar nashi ne, duk abin da yake so ya yi, to wannan abin mata'un qalil ne. Ko duniyar gaba ɗaya aka ba mutum, mata'un ce qalil. Balantana kuma abin da za a ba mutum wani abu ne daga duniyar ba gaba ɗayanta ba. Sannan akwai tsoratarwa game da wasa da hankalinmu da maƙiyan Allah suke yi, maƙiya musulunci. Za ka ga suna wasa da hankalin musulmi a yayin da suke ruɗarsu da wasu abubuwa na jin daɗi da suke ƙirƙira, suke ƙerawa. Za su buɗe wasu abubuwa na jin daɗi, jin daɗi na gangar jiki kawai, don su shagaltar da su daga abin da ya dace su yi na abin da aka halicce su saboda shi, wanda shine ibada, domin su shagaltar da su daga samun izza da karama da ɗaukaka wadda Allah ya ba su. Izzar musulmi tana tare da ya riko da musulunci, ya yi aiki da shi, ya yi jihadi domin sa. A nan izzarsa take, a nan ɗaukakarsa take. Jin daɗin musulmi kuma yana tare da ya bauta wa Allah, ya bauta wa Allah, ya ambaci Allah. A nan jin daɗin musulmi yake, a nan yake samun jin daɗi. To sai su ɗauke hankalinsa daga wannan jin daɗin, sai su shagaltar da shi da wasu abubuwa da suke ƙirƙira, wata na'ura da za a ƙirƙira, a ƙirƙiri wasu kafafen sada zumunta, shafuffukan sada zumunta, inda mutum zai shiga kawai ta kalle-kalle, yana ɓata lokacinsa, yana kallon abubuwa, yana jin daɗi. Suka ƙirƙiri abubuwa na waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, da inda kana sauraron abubuwa na jin daɗi, kana suna ɗauke maka hankali. Aka ƙirƙiri abubuwa na gureren wasa, gureren kallo, gureren dambe, gureren ƙwallo, gureren kokowa da sauran abubuwa irin wannan. Wannan duk da gangan ake yin wannan don a shagaltar da zukatan musulmi masu bin Allah daga wannan. Shi yasa da za ka ga matasa da samari akan dawakai ana a kai farmaki can da a ɗaukaka musulunci, a je can da a ɗaga musulunci.
Amma yanzu in kaga samarinmu sun taru, to a gaban wata mawaƙiya ce. In ta yi nan tana rawa su bita, in ta yi nan tana rawa su bita, suna miƙa hannu, kowa yana son ya taɓa ta. Nan ne samari suke taruwa, nan wata mawaƙiya ta zo, to a nan ne za a taru a yi dandazo, ana jira a ganta a ji daɗi. Tana yi tana buɗe tsiraicinta, suna kallo suna jin daɗi. To nan ne suka mai da hankali, wannan shine abun burgewa. To kaga sai ya zamo wannan jin daɗin na ruhi ba sa tare da shi. Ka je ka yi kallon, ka saurari waƙe-waƙen, ka kalli wasannin, ka yi kaza ɗin, kuma ka ji zuciyanka ta ƙi maka daɗi. Kullum kana cikin kunci da damuwa saboda ruhi bai samu abincinsa ba. To dole mu dawo hankalinmu, mu dawo taitayenmu, mu bar wa kafirai ababensu na jin daɗi wanda ya saba wa musulunci. Ba a hana ka ji daɗi da abin da shari'a ta yadda da shi ba, wanda ba haramun ba, shi ma kuma kar ka yi kaffa kaffa, kar ka nutsa ciki, shi ma nutsawa ciki yana shigaltar da zuciya. To balantana kuma abubuwa na jin daɗi waɗanda kafirai suka kirkira wanda Allah ya haramta, ya zama dole mu ƙaurace wa'innan abubuwa idan muna son mu samu jin daɗi na har abada, wanda ayoyi na gaba za su yi magana. Abin da Allah ya ba su na wannan jin daɗin mata'un qalil ne, ya thumma ma'awahum jahannamu wa bi'sal mihad. Sannan daga ƙarshe makomarsu shine wutar jahannama, kuma cir da ita a matsayin shimfiɗa. Ma'ana bayan sun yi wannan ɗan jin daɗin da bai taka kara ya karya ba, bayan wannan ɗan jin daɗin sai zama makomarsu ƙarshe shine jahannama. Sai a yi ƙarshen kifi a wuta. Kifi zai ƙare rayuwarsa cikin ruwa yana shan sanyi, amma dai ƙarshe a tukunya zai ƙare. Kaga an yi ƙarshen kifi a wuta a ruwan zafi. To shine abin da za su yi. Sai aka zo da thumma, aka ce summa ma'awahum jahannam. Me yasa aka zo da summa wadda take nuni zuwa ga at-tarahi? So ake ayi maka ishara zuwa ga duk yadda rayuwar ta yi tsawo, ko shekara 100 mutum yayi, ko shekara 200 yayi a raye yana jin daɗi, duk da ba zai samu wannan ba. Amma kaddara yayi shekara 200, kai a kaddara yayi shekara 1000 yana jin daɗi, ƙarshe kaga zai je ne ya shiga jahannam. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri, fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Da a ce mutum zai rayu shekara 1000, kai a ƙara masa 2000 ma bayan wannan dubun, ya shekara 3000 a matsayinsa na kafiri yana jin daɗi, to ba makawa akwai ranar da sai ya je kabari. Kuma ana mutuwa ɗin nan makomar ita ce wutar jahannama. Makomar ita ce wutar jahannama. Zai manta wannan jin daɗin da ya yi shekaru yana ji a cikin ƙiftawar ido. Shi yasa aka zo da summa don a nuna komai tsawon rayuwar da zai yana jin daɗi, ƙarshe dai ƙarshen alewa ƙasa jahannama ita ce makomar. Kalmar al-ma'wa ma'anansa ma ya'wi ilaihi al-insan. Nan ya zo da ma'anar abin da mutum yake komawa ya tattara zuwa gare shi. Ismu makan ne, ay al-masiru alladhi yasiruna ilaihi wa huwa jahannam, wato ko in ce huwa jahannam, makomarsu wadda za su koma zuwa gare ta daga ƙarshe shine wutar jahannam. Suka ce jahannam yana daga cikin ɗaya ne daga cikin sunayen wuta, Allah ya kare mu daga gare ta. An kira ta da wannan sunan saboda mushtaqqa ce min at-tajahhum. Suka ce an tsago kalmar ne daga at-tajahhum min al-juhumati, wanda shine as-sawad, shine duhu baki. To daga nan aka tsago mata suna. Wasu kuma suka ce isim ne a ajamiyun, suna ne ba ajami, asalin sunan ba na larabci ba ne. Asalin yadda yake a ajamancin kahnam, shine kahnam. To sai aka larabtar da shi, sai aka mai da shi jahannam, maimakon kahnam ya ce jahannam. To sai aka larabtar da kalmar. To suna ne daga cikin sunayen wuta, suka ce wanda ba mushtaq ba ne, suna ne wanda ba mushtaqun ba, ba tsago shi daga komai ba da wannan ma'anar. In mun ɗauke shi a matsayin suna ne ba ajame aka larabtar da shi. Amma kuma idan mun ɗauke shi da waccan ma'anar sai zama an tsago shi ne daga abin da yake duhu ne da baki da duhu. To haka jahannama take. To kuma menene jahannama dai? Suna ne daga cikin sunayen wuta. A nan abin da ake nuna mana, ashe ba zai taɓa yiwuwa ba ga kafiri ya shiga aljanna, zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ga kafiri ya shiga aljanna. In dai mutum kafiri ne ko mushriki, to ba shi ba maganan aljanna, makomarsa shine wuta. Wannan shine abin da dalilai suka tabbatar. In banda khawarij, daga cikin khawarij, khawarijawa wanda muka sani, akwai waɗanda suke da aƙidar wato mushriki zai iya shiga aljanna. Su suna da wannan aƙidar, sun tafi akan cewa duk wanda ya aikata kaba'ir mushriki ne. Amma kuma cikinsu akwai masu ganin wato ta iya ya zama mushriki ya shiga aljanna. Suka ce kamar wanda ya halarci yaƙin Badar, duk wanda ya halarci yaƙin Badar, to idan ya aikata kabira min al-kaba'ir to ya kafurta, amma dai zai shiga aljanna. Kaji wani kwado. Su khawarijawa abin da suke cewa kenan, wasu daga cikinsu suke ganin duk sahabi daga cikin sahabbai da ya saba ma Allah yayi aikata wani kabira, to su a wajen su yayi ridda, ya bar musulunci. Amma ashabul Badar, wanda suka halarci yaƙin Badar kadai, suka ce shi mutum zai iya in ya aikata kabira duk da haka dai ya kafurta, amma dai kuma zai shiga aljanna. To kaga wannan wani shirme ne nasu. Amma abin da aka sani a musulunci, kafiri Allah ya haramta masa aljanna, mushriki Allah ya haramta masa aljanna, kafiri ba zai shiga aljanna, makomarsa ita ce wuta. Shi yasa Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, kuma cir da wannan shimfiɗa. Wannan bi'sa din fi'ilun ne min af'ali dhammi, yana da fa'ili, yana da makhsus, yana da makhsusun bidhamm. Fa'ilin shine al-mihadu, bi'sa shine fi'ilin, al-mihadu shine fa'ili. Al-makhsusu bizammi nan sai dai mu kaddara shi mu ce bi'su abin nan, bi'sal mihad, bi'sal mihadu hiya, ki cir da shimfiɗa, wato cir da ita jahannama a matsayin shimfiɗa. Malamai sun buƙaci a ƙaddara makhsusun bizam saboda shi almihadu ɗin ba shine wuta ba, shimfiɗa ba ita ce wuta ba, ba ita ce wutar ba. Kuma abin da ake so a zarga shine wutar. Kenan dole sai a kawo makhsusun bizammi wanda ba shine zai zama fa'ilin ba. To fa'ilin shine almihadu, makhsusun bizammi sai mu kaddara shi wanda shine damiri, ai wa bi'sal mihadu hiya. Wannan shine abin da malaman nahwu suka kaddara. Almihad shine ma yakunu mahdan lil insan, abin da zai zama shimfiɗa ga ɗan adam, ai maqarran lahu, wurin da zai tabbata ya zauna ko ya kwanta. Daga nan aka samu faɗin Allah, alam naj'alil arda mihada, shin ba mu muka sanya ƙasa a matsayin shimfiɗa, ma'ana matabbata. Mihadan ai maqarran tastaqirruna fi, ba mu muka sanya ƙasa a matsayin wani matabbata da kuke tabbatuwa a cikinsa ba. Kenan mihad ana nufin shine gurin tabbata inda mutum zai zauna ya tabbata a matsayin mazauni. To cir da jahannama a matsayin mazauni, Allah ya kare mu. Nan akwai bayanin munin wannan makomar wanda ita ce jahannama, saboda Allah ya ambace ta da wato ya ambace ta da kalma ta muni, aka ce cir da ita a matsayin gurin zama. A taƙaice Allah ta'ala ya ce mata'un qalil, abin da Allah ya bawa kafirai ɗin nan wanda suke jujjuyawa a cikinsa na ni'ima, jin daɗi ne kaɗan. Thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu shine jahannama. Wa bi'sal mihad, sannan cir da ita a matsayin matabbata, mazauni. Allah subhanahu wataala ya tsare mu.
Amin.
Yace lakin alladhina taqaw rabbahum.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah ta'ala ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah wama indallahi khairul lil abrar. Wannan Allah yana bayyana mana kyakkyawar makomar masu imani bayan ya ambata mana mummunar makomar kafirai. Ya ce lakinin ladina taqaw, sai fa waɗanda suka kiyaye, amma ce amma waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Lakinin ladina taqaw, wani zai iya tambaya ya ce me ya kawo istidraki a cikin wannan ayar aka ce lakinin ladina taqaw? Saboda mun san al-istidrak inna ma yakunu fi ma yatawaqqa'u fi ma yatawaqqa'u dukhul abannan dukhulahu min fi ma sabaqa.
Istidraki yana kasancewa a cikin abin da ake tsammanin wato a shigarsa cikin abin da ya gabata. Wani abu ne da za a yi tsammanin cewa zai shiga cikin abin da ya gabata, to sai a yi idraki don a nuna baya ciki. Misali, idan ka ce qama qamal qaumu, sai ka ce lakin fulanun lam yaqum, me kai? Ka yi istidraki, ka ce qamal qaumu, mutane duka sun tashi. Kaga duk abin da za mu yi tsammani kowa ya tashi. To idan kana son ka yi idraki sai ka ce lakin fulanun lam yaqum, sai dai wane bai tashi ba. To wannan idraki ne, istidraki ana ce masa istidraki wannan da Larabci. Da haka kenan za ka yi istidraki mimma yutawaqqa'u an yakuna fihim qa'iman ko kuma qa'imun. Wato za ka yi istidraki daga abin da za a yi tsammanin shi ma yana tsaye a cikinsu, shi ma zai tashi tsaye, ya tashi tsaye tare da su. To sai ka yi istidraki ka nuna wane bai tashi ba. To nan da Allah ya ce lakinin ladhina taqaw rabbahum, me fuskar istidraki ana? Suka ce fuskar istidrakin shine su waɗanda suka yi takawa, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, da a ce Allah zai ba su jin daɗi irin wanda ya ba wa wa'innan kafiran, su ma zanto suna jujjuyawa yadda kafirai suke kai kawo na kasuwanci, suke fantamawa cikin dukiya, su ma Allah ya ba su, suna kai kawo cikin manyan motoci, su kai can su kai can, suna fantamawa. Da a ce su ma Allah ya ba su, su muminai, to ba za su zama ɗaya da kafirai ba a makomarsu, domin wannan ni'imar da Allah ya ba su ba za ta zamo katanga ba tsakaninsu da abin da yake wajen Allah. Shine istidrakin. Su kafirai ni'imar ta zane musu katanga tsakaninsu da abin da yake wajen Allah, amma muminai su ma ta iwa Allah ya ba su irin wannan ni'imar. Za a samu wani muminin ma ya fi wani kafirin ni'ima, ya fi wani kafirin dukiya da matsayi, da haka yana fantamawa. Amma kar ka yi tsammanin makomar kafirai ita ce za ta zama makomarsa. Kar ka yi tsammanin cewa wanda Allah ya ba shi dukiya ya fantama yake jin daɗi da ita, shi ma zai zama makomarsa jahannama ne. Kar ka yi wannan tsammanin, kar ka yi wannan tsammanin. Muminai Allah zai iya ba su dukiya, su ma su jujjuya cikin dukiya, amma kuma makomarsu ba zai zanto jahannama ba. To shi yasa aka ce lakin, kaga su kaga an yi istidrakin su daga waɗancan. Ce lakinin ladhina taqaw, amma waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma suka kiyaye dokokin ubangijinsu. Lakinin ladhina taqaw rabbahum, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, suka samu dukiya, suka jujjuya, suka fantama a cikin garuruwa kamar yadda kafirai suka yi, suka ji daɗi. Shin makomarsu za ta zama kamar makomar waɗancan kafiran? Amsar shine a'a. Me yasa? Saboda Allah ya yi istidrakin su daga waɗancan. Ya ce lakinin ladhina taqaw rabbahum. Daka wannan istidraki ne min altafi ma yakun, domin kada wani mai zato ya zaton cewa da a ce mumini Allah zai bashi dukiya ya jujjuya a cikin garuruwa irin yadda kafirai suke yi, ya ji daɗi da dukiyarsa, shi ma zai rasa abin da yake wajen Allah na ni'ima. Dan kar ka yi wannan tsammanin. Shi yasa aka ce a'a, su masu takawa ban da su. Sai Allah ya bayyana mana cewa su masu takawa wannan ni'ima da take wajen Allah ta aljanna ba za ta kubuce musu ba. Shi yasa aka ce lakinin ladhina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka kiyaye dokokin ubangijinsu. Nan ana nuna mana cewa ashe masu takawa ko da sun jujjuya cikin ni'ima ta duniya da Allah ya ba su, to wannan ba zai zamo makomarsu irin ta kafirai bace ba. Matuƙar sun kiyaye dukiyar, sun kiyaye haƙƙin dukiyar, sun gudanar da ita yadda ya dace, kuma sun fantama su ma sun kai sun kawo, sun jujjuya a cikin dukiya. Da Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabanka na duniya. Idan Allah ya baka ni'ima, kar ka hana wa kanka jin daɗi, kar ka manta rabanka na duniya, ka ji daɗi matuƙar bai wuce iyakar shari'a ba, ba a hana maka ba. To dan kar wani ya tsammanin wannan jin daɗin zai hana samun abin da yake wajen Allah na aljanna, to sai Allah ya ce su muminai masu takawa banda su a cikin wannan. Lakinin ladhina taqaw, amma waɗanda suka kiyaye dokokin Ubangiji. Attaqawa mun sa bayani akan ma'ananta. Mafi kyan ma'anar da aka bata ko ta'arifin da aka yi mata shine ittikhazu ma yaqi min azabillahi bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahi. Takawa shine riƙon abin da zai kare ka daga azabar Allah Ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantar haninsa. Wannan shine ma'anar taqwa, shine ta'arifi mafi gamewa game da ma'anar taqwa: ittikhadul wiqaya min azabillah bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahi. Mutum ya riki kariya daga azabar Allah ta hanyar bin umarninsa da nisantar haninsa. To Allah ya ce lakinil ladhina taqaw, waɗanda suka yi, sai dai waɗanda suka yi taqawa, ittaqaw rabbahum, waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin ubangijinsu. Sai bai ce lakinil ladhina taqaw ittaqullaha ba, lakinil ladhina taqullaha ba, sai ce lakinil ladhina taqaw rabbahum, dan yayi ishara zuwa ga cewa wannan rububiyar rububiyya ce wadda take khassa, rububiyya ce khassa, ba rububiyya amma ba. Rububiyya ce wadda take nufin Allah subhanahu wataala ya taimaka musu akan wannan takawar. Allah ya ba su kulawa, ya tarbiyance su, ya taimaka musu akan wannan takawar, ya yi musu dace zuwa ga wannan takawar, sai ta zama rububiyya ce a gare su wadda take khassa. Rububiyyar masu takawa sai ta zama kamar rububiyar annabawa ce wadda Allah ta'ala ya ambata musu, ya ce rabbi Musa wa Harun da sauransu, ubangijin Annabi Musa da Harun, sauran annabawa. Allah yakan wato Allah subhanahu wata'ala yakan ambaci rububiyarsa zuwa ga wa'annan annabawan a matsayin rububiyya khassa. To su ma masu takawa, rububiyar da Allah ya ambata a wannan ayar rububiyya ce khassa. Lakin allazina taqaw rabbahum, wanda suka kiyaye ubangijinsu, ma'ana ubangijinsu ya ba su gamdakatar, suka samu damar kiyaye dokokinsa, ba su yi shirka da shi da wani ba, to lahum jannatun, suna da gidaddajin aljanna. Kenan ta fuskar li'irabi idan muka koma za mu samu lakin ɗin nan harfu sidrakin ne ghairu amila, ba to ba ta yin aiki, ba ta yin tasiri a nan. Allazina din sai zama mubtada ne, lahum jannatun sai zama shi kuma mubtada da khabar ne. Lahum jannatun, jannatun din shine mubtada, lahum shine khabar ɗinsa, an yi taqdim da ta'khir, sai zama jumlar mubtada da khabar na lahum jannatun sai zama shine khabar din mubtadan farko wanda shine allazina. Kenan mun samu mubtada guda biyu, allazina mubtada ne, jannatun ma mubtada ne, lahum khabar ne na mubtada na biyu. Jumlar mubtada na biyu da khabar ɗinsa shi kuma khabar ne na mubtadan farko wanda shine allazina. Akwai ƙira'a, wannan shine ƙira'ar jumhur, a karanta ta da lakin, lakinin ladina, ba tare da sa shadda ba. Amma akwai ƙira'ar Abu Ja'far wanda shi ya karanta tare da yawan nunun ɗin nan shadda, lakinna, lakinna alladhina taqaw rabbahum, shi ya sa lakinna, sai ya sa wa nunun shadda tare da yawa kuma nunun ɗin fataha. To a nan za ta zamo amila in ka karanta da wannan ƙira'a, lakinna za ta yi aiki irin na inna, sai zamo lakinna harfu istidrakin ne wa nasbin mabniyun alal fathi, allazina sai zamo ismu mawsulin ne mabniyun alal fathi fi mahalli nasbin ismu lakinna, allazina sai zamo ismu lakinna ne, ittaqaw rabbahum sai zamo sila ce ta mawsul, lahum jannatun sai zamo khabar ne na lakinna. In ka ɗauki ƙira'a ta biyu, kowace kuma ƙira'a ce tabbatacciya. Allah ta'ala ya ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinsu. Jannatun jam'u janna ne, asalinta albasatin alkathir alkasir al-ashjar. Asalin kalmar tana nufin jardanoni, lambunoni wanda suke cike da itace. An kira ta da wannan, an kira jardan da wannan sunan saboda yana lulluɓe abin da yake cikinsa, yana suturce shi. To amma Malam Usaimin yake cewa idan za ka fassara kalmar jannat a gaban gama garin mutane, ko kuma kalmar janna da ta zo a ƙur'ani a gaban gama garin mutane, kar ka fassara ta da jardan, kar ka fassara da lambu, duk da ma'ananta kenan, amma kar ka fassara ta da wannan ma'anar. In ka fassara ta da wannan ma'anar, matsayinta zai ragu a zuciyarsu, sai su ga kamar lambun garinsu ne. Matsayinta zai ragu a wajen amma, a wajen awam. Amma dai fassara ta da abin da zai sa kwaɗayinta a cikin zukatansu. In ka zo ka ce aljanna ko aljannat, sai ka ce hiya darul lati a'addaha Allahu lil muttaqin, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at Wala khatara ala qalbi bashar. Kace aljanna ana nufin darun, ad-darul lati a'addaha Allah ta'ala lil muttaqin. In ka tashi fassara aljanna a gaban awamun nas, kace ma'ananta shine gida, wani gida ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattalinsa ga masu takawa. Fiha ma la ainun ra'at, a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba na jin daɗi. Wala uzunun sami'at, akwai abin da kunnuwa bai taba ji ba na jin daɗi. Wala khatara ala qalbi bashar, akwai abin da ko a zuciyar dan adam, wani dan adam bai taba darsuwa ba na ni'ima da jin daɗi, akwai shi a aljanna. To wannan shi zai sa su samu shauƙinta, su yi aiki kuma domin ta. Daka idan mutum ɗalibin ilimi ne ya tashi fassara aljanna, to ya riƙa fassara ta da wannan, kar ya fassara ta da jardin. In za ka fassara wa awamun nas, to mutum ya fassara ta da wannan ma'anar. Amma idan za ka yi magana da ɗaliban ilimi, wani ɗalibin ilimi ya tambaye ka ce me ma'anar aljanna kuma me yasa ake kiranta da wannan sunan, to sai mu koma mu kalli madar janna, za mu ga jimun ne da nunun guda biyu, jimun da nunun guda biyu, don wannan shaddar tana nuna nunun guda biyu ne. To za mu samu wannan maddar gaba ɗayanta tana nuni zuwa ga alistitar, ɓoyewa da lulluɓewa. Shi yasa aljanu ake ce musu aljinna saboda a ɓoye suke. Garkuwa ake ce mata junna saboda tana suturce mai ita. Ita ma lambu ake ce masa aljanna saboda yana lulluɓe abin da ya shiga cikinsa. To sai ka gaya masa ka ce shine asalin ma'anar, amma she shari'a ta nakaltar da wannan, ta ɗauke wannan ma'anar ta luga, ta ba ta wata ma'ana ta shari'a. Sai ka ce masa wannan ita ce ma'ananta a luga, amma shari'a sai ta ba wa aljanna wata ma'ana ta shari'a, shine addarul lati a'addaha Allahu lil muttaqin, wani gida ne da Allah ya yi tanadinsa ga masu takawa. Haka zaka fassara masa. Fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kamar yadda Allah ya ciratar da sunan, in ɗalibin ilimi ne muke magana, kamar da Allah ya ɗauke sunan as-sala daga ma'anansa ta luga, wanda shine addu'a, aka bashi ma'anar as-sala a ma'ana ta shari'a, wanda shine ibada za ta kaifiya makhsusa. Aka ɗauke ma'anan azzaka daga ma'anan shi na luga, shine tsarkakewa, aka bashi ma'ana ta wata ibada da za ka yi ta a tare da dukiya makhsusa, fi waqtin makhsus, da kuma wani nisabi wanda yake makhsus. Aka ɗauke ma'anan alhajj, wanda shine alqasdu, daga ma'anansa ta luga aka bashi ma'anan shari'a, wata ibada da zaka je ka yi a Makka. Aka ɗauki ma'anan umara daga ma'ananta ta luga aka bata ma'ana wata ibada da zaka yi ta musamman. To haka kalmar aljanna, wanda ma'ananta shine lambu, sai aka ɗauke aljanna ta lahira daga wannan ma'ana ta lambu zuwa ma'ana ta shari'a, wanda shine addarul lati a'addaha Allahu lil muttaqin, wani gida ne wanda Allah ya tanadin sa ga masu takawa. Muna fata an fahimta. To Allah ya ce lahum jannatun, suna da gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawoma a cikinta. Ya gabata a tafsirin da muka yi a darasin da ya gabata cewa faɗin Allah min tahtiha, wannan ya dullu ala uluwi qusuriha wa ashjariha, wannan yana nuni zuwa ga ɗaukakar benayen aljannar da itatuwanta. Tana da itatuwa maɗaukaka da benaye maɗaukaka. To su kuma ƙoramun suna gudana ƙarƙashin itatuwan da benayen, kuma ƙoramun guda huɗu ne kamar da muka yi bayani, manya-manyan wanda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Sannan ƙoramun gudana suke ba tare da gaɓa ba, ba tare da rami da suke bi ta cikinsa ba. Guda ne suke yadda mai jardan ɗin, yadda mai ƙoramar yake buƙata, to haka za ta gudana. In ya ce ta shawo kwana, za ta shawo kwana. Ibn al-Qayyim ya ce anharuha min ghairi ukhdudin jarat subhana mumsikuha anil faidani. Ƙoramun aljanna suna gudana ne ba tare da gaba ba, ba tare da rami ba. Yace tsarki ya tabbatar ma wanda ya riƙe su ba sa ambaliya. Muna roƙon Allah ya sanya mu zamo daga cikin ma'abuta wannan aljannar. Allah ta'ala ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, khalidina fiha, za su dawoma a cikin wannan aljannar har abada. Al-khulud shine al-baqa, shine wanzuwa. Khalidina fiha Ai baquna fiha, wace khalidina fiha ai baqina fiha, za su dawwama a ciki, wanda Allah ta'ala ya faɗa a wasu ayoyi daban, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin aljanna nan har abada. To nan ana bayyana mana fa'idodin takawa. Yana daga cikin fa'idodin takawa shine samun abin da wa'innan masu takawar suka samu na aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Wannan wani abu ne daga cikin fa'idodi na takawa. Sannan ana nuna cewa masu takawa ladansu a wajen Allah yana da girma. Ladan masu takawa a wajen Allah yana da girma, matuƙar girma. Sakamakon masu takawa a wajen Allah yana da girma. Abin da ake ba su ko za a ba su a wajen Allah subhanahu wata'ala ya lillinka abin da aka ba wa wa'incan kafurai a duniya da suke jujjuyawa da wannan jin daɗin. Shi yasa aka ce kar ya tsone maka ido, kar ya ruɗe ka. Abin da za a baka a aljanna ya lillinka linkin balinkin so ba adadi na abin da aka ba wa'innan kafiran a duniya suke fantamawa. Ko da kai ba a baka ba ka fantama, ka yi haƙuri, kar wannan abin da Allah ya ba su ɗin ya ruɗe ka ya raba ka da addini. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ya kai ɗan adam mai ya ruɗe ka ga barin Ubangijinka mai karamci. To kar ka bari wannan abin da Allah ya ba su suna jujjuyawa ya ruɗe ka. Abin da Allah ya maka tanadi a aljanna ya lillinka wannan linkin ba linkin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lakinil ladzina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka kiyaye dokokin ubangijinsu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwan aljannar da benayenta, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljannan nan har abada, nuzulan min indillah, a matsayin wata liyafa daga wajen Allah. Nuzulan a nan ya zo mansub alal hal, ay halu kaunihim ko abin halu kauni hazihi aljannat nuzulan, a halin kasancewar wa'annan gidaddajin aljannar liyafa ne. Ma'ana Allah zai ba su wa'annan gidaddajin aljannar a matsayin liyafa. Wani zai iya tambaya ce to ta yaya za mu ce nuzulan mu ce hal ne, alhali sahibul hal ɗin na kira ne? Ai a ka'idar larabci mun riga mun san cewa wato sahibul hal idan na kira ne to abin da zai biyo bayansa ba zai zamo hal ba nashi. To jannatun na kira ne, daka alhalu la ta'ti minan nakira, hal baya zuwa daga abin da yake nakira. Kenan dole ya zamo sahibul hal ya zamo ma'arifa ne, wannan dole ne, labudda an yakuna sahibuha ma'arifa, dole sahibul hal ya zamo ma'arifa. Idan mutum ya wannan tambayar sai ka ce da shi eh haka ne, amma duk da sahibul hal a nan na kira ne, sai dai ai an yi taksisansa da na'at, an hassase shi da wasu sifofi da aka bashi. Dan da aka ce jannatun sai aka ce me tajri min tahtiha al-anhar, wannan sifa da aka bawa aljannar to shi ya cire shi daga zama na kira, ya raunana shi daga zama na kira, da aka za a iya bashi hal. Hal zai iya me zai iya zuwa wato ga wannan aljannatu din, saboda jannat din an hassase ta da na'at. Idan sahibul hal ya zo a matsayin nakira amma an ba shi na'at, an hassase shi da wasu sifofi, to babu laifi. An nakiratul mukhassasa ta'ti min hal hal, wannan abu ne sananne. Nakira mukhassasa to hal yana zuwa daga gare ta, kama ta'ti min al ma'rifa. Sannan kalmar an-nuzul din wani ma kuma zai iya, wani balarabi wanda ya kware a larabci zai iya cewa to har yanzu dai nuzulan ism ne jamid, nuzulan ism ne jamid ba mushtaqqun ba ne. Dan aka ce daga ina aka tsago shi, ba abin nan ba za ka faɗa ba. Wato nuzulan wannan ism ne jamid ba mushtaq ba ne. To kuma a larabci an san cewa alhalu la yakunu jamidan, hal baya zama jamid, shi hal dole ya zo a matsayin mushtaq, dole ya zama mushtaq. To shi ma amsa a nan suka ce hal takan zo jamida, hal a nan ta zo a matsayin jamida amma mu'awwala ce bil mushtaq, an awwala ta ne da abin da yake mushtaq. Sai ka ce ma'anansa annahum mukrimina bi hazan nuzul, Su ababan karramawa ne da wannan liyafar, ababan karramawa ne da wannan liyafar. Da ka ba laifi kana iya ɗaukan wannan nuzulan ɗin ka ce hal ne, mansubun ne alal hal, ba laifi. Lafazin an-nuzul ism ne li awwali ma yuqaddamu lid-dayf min at-ta'am, suna ne na abin da ake gabatarwa bako a karan farko na abinci. Abincin farko na bako shi ake cewa nuzul, abin da ake cewa liyafa ta bako. Abu ne wanda yake sananne, idan mutum ya yi bako, abincin farko da za a fara kawo bakon a ranar farko za ka samu ya fi na kowace rana daɗi. A ranar farko to nan za a haɗo masa abubuwa masu daɗi, su kaji, su soyayyen dankali da sauran abubuwa irin wannan. To sai Allah ya mayar da wannan aljannar gaba ɗayanta ta zamo kamar nuzul, aka mayar da ita gaba ɗaya ta zamo nuzulan, ma'ana tun farkon ta har ƙarshen ta ita nuzulan ce. Ma'ana abincinta na farko baya bambanta daga me abincinta, la yaktalifu akhiruha an awwaliha, abincin da za a baka gobe ba zai bambanta daga na yau ba, in ma bai fi na yau din ba. Sabanin liyafar bako wadda ake masa a duniya, in a duniya ne kai bako, abincin ranar farko da zaka kawo masa zaka samu shi yafi daɗi, an gane ko? Amma a rana ta biyu sai kaga abincin ya an ɗan kawo masa tuwo da abin nan. A rana ta uku kuma sai kaga abin da za a kawo bai kai na jiya ba. Ranakun suna karuwa, liyafar tana raguwa, har a kai lokacin da za a ce kai yanzu ka zama ɗan gari. To a aljanna ba haka ba ne. Abincin da za a baka yau to ba zai fi na gobe ba, ba kamar irin abincin bako ba ne. Ita gaba ɗayanta nuzulan ce, gaba ɗayanta liyafa ce, wato ga su wa'annan masu takwar. Allah ya sa muna cikin su. Kuma Allah ya ce min indillah, kuma liyafar daga wajen Allah. Ai anna hadha an-nuzulu laysa min fulanin aw fulan, ba liyafa bace daga wani ko wani, bal min indi akramil akramin wa ajwadil ajwadin, liyafa ce daga mafi kyautar masu kyauta, mafi karamcin masu karamci, wanda shine Allah. Shi kuma an-nuzulu min al-akbari yakunu aziman wa kariman wa kathira. Duk wata liyafa da ta zo daga babba to zaka samu liyafa ce mai girma, mai karamci, mai yawa. To a nan ana nuna mana girman sakamakon wa'annan masu takawar. Allah ya ba su sakamako wanda yake mai girma, wanda ya zo daga gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba su kyakkyawan sakamako, domin sakamako ne da ya zo daga wajen Allah mafi karamcin masu karamci. Allah ya ce wa ma inda Allahi khairun min al-abrar, kuma abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi ga mutanen kirki. Ma ɗin nan ismu mausulun ne, ba zai yi mu ce ma ce nafiya ba, domin idan muka ce ma nafiya ce to ma'anar za ta zama ba mai kyau ba. Domin idan ka ce ma nafiya ce, ma'anar zai zo zai ba da ma'anar laisa inda Allahi khairul lil abrar. To kaga wannan kuma ba gaskiya ba ne. Kenan ma din mausula ce, sai zama ma'ananta wallazi inda Allahi khairun, kuma abin nan da yake wajen Allah shine mafi alkhairi. Da wannan sai ta zama mubtada ce, ma din sai ta zama mubtada ce, khairun din sai zama khabar ɗinta ne. Wa ma inda Allahi khairun, khairun din sai zama khabar ne na ita ma din wadda take mubtada. Ma'ana dai wa ma inda Allahi khairun mimma dhukira min wasfil jannat, abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi fiye da abin da aka ambata muku ɗin nan na sifofin aljanna. Wannan sai ya kama da faɗin Allah ta'ala lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, suna da duk abin da suke so a cikin aljanna, mu kuma a wajen mu akwai ƙari. A cikin aljanna akwai ƙari. A cikin aljanna akwai abin da akwai mafi yawan abin da ɗan adam ma bai taɓa tunaninsa, bai taɓa gurinsa ba na jin daɗi. Akwai abin da zuciyarsa ma bata taɓa tunaninsa ko ta yi gurinsa ba, to Allah zai bashi shi a aljanna. A cikin aljanna akwai abin da tunaninka bai taɓa tunano maka shi ba. Daga cikin ni'imomin aljanna, ni'ima mafi daɗi shine ganin Allah, an-nazru ila wajhillah, duba zuwa ga fuskar Allah subhanahu wata'ala. Duban fuskar Allah ita ce ni'imar da tafi kowace ni'ima, ita ce ni'imar da tafi kowace ni'ima daɗi. Shi yasa Allah ya kira wannan ni'imar da suna ziyada a cikin faɗin sa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ga waɗanda suka kyautata suna da mai kyau, suna da alhusna mafi kyau. Ga waɗanda suka kyautata suna da alhusna, afdalut tafdil ne.
Suna da mafi kyau wa ziyada, kuma da wani ƙari. Mafi ilimin halitta, mafi ilimi a cikin halitta, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya fassara mana ziyada ɗin nan shine an-nazru ila wajhillahi subhanahu wa ta'ala, duba zuwa ga fuskar Allah, shine wannan ziyada din. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma inda Allahi khairul lil abrar, abinda yake wajen Allah wanda ya musu tanadi wanda ba ambata ba, to shine mafi alkhairi amma ga masu kyautata aikin su. Al abrar jam'u barrin ne, albarru shine kuma alkasirul khair, wanda yake da yawan alkhairi, yake aikata alkhairi da yawa, to shi ake cewa albarru. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Lalle mu mun kasance kafin wannan muna ta roƙon shi, nad'uhu muna bautarsa muna roƙonsa, innahu domin lalle shi huwal barru shine mai yawan alkhairi, arrahim kuma mai yawan jinkai. Suratul Tur aya ta 28. Ay kasirul khairat shine ma'anan albarru. To al-abrar jam'u barrin ne, ma'anansa kasirul khairat, waɗanda suke aikata alkhairai masu yawa. Ta wace hanya? Bi fi'lihim ma amara Allah bihi wa tarkihim ma naha Allah anhu. Suna aikata alkhairai da yawa ta hanyar aikata abin da Allah ya umarce su da shi da kuma barin abin da Allah ya hane su. A nan ne suke aikata alkhairai. To abin da Allah ya musu tanadi shi ya fi alkhairi ga wa'annan masu takawa ɗin. A nan ana nuna mana ƙa'ida ta aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana daga jinsin aiki. Su wa'annan a yayin da suka kasance barara, mutanen kirki masu aikata alkhairai da yawa, sai ya zamo suna da wani sakamako a wajen Allah, wata liyafa wadda take ta musamman a wajen Allah. Kana lahum inda Allah hadha an-nuzul al-azim, saboda suna da yawan aikin alkhairi, shi yasa Allah ya musu tanadin wannan alkhairi wanda yake mai yawa. Sannan ana nuna mana cewa a cikin aljannatayya akwai ƙoramu wanda suke gudana ƙarƙashin benayen aljannar da itatuwanta, shi yasa ya ce tajri min tahtiha al-anhar. Sannan ana nuna mana cewa duk wanda Allah subhanahu wataala ya masa kyauta, ya masa baiwa ta takawa, duk wanda Allah ya masa baiwa ta takawa, ya zama mai takawa, to abinda wannan yake hukuntawa rububiyar Ubangiji zuwa gare shi khassa ce. Duk wanda Allah ya bashi takawa, ya zama mai takawa, to rububiyar Ubangiji zuwa gare shi rububiyya ce khassa, rububiyya ce khassa. Mun yi bayani a baya cewa rububiyya akwai amma, akwai khassa. Amma din ita ce wadda ta ƙunshi dukkanin halittu, duk halittu suna ƙarƙashin rububiyar Ubangiji, da musulmin da kafiran da mutanen da dabbobin, duk suna ƙarƙashin rububiyya. Sannan akwai rububiyya wacce take khassa. To rububiyya khassa ita ce wadda take banci masu imani. Kamar yadda ubudiyya nau'i biyu ce, akwai ubudiyya amma wadda ita ce wato ita ce ubudiyyar da ta shafi dukkanin halittu, wanda duk kowane halitta bawa ne zuwa ga Allah. Kowane halitta, mutum ne ba mutum ba ne, kafiri ne musulmi ne, bawan Allah ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Ba wani abu da yake cikin sammai ko kassai sai ya zo ma Allah a matsayin bawa. Suratu Maryam aya ta 93. To wannan rububiyya ce amma. Amma rububiyya khassa ita ce wadda take banci muminai, wadda Allah ya faɗe ta a cikin Suratul Rahman, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna. Nan ibadur Rahman ana nufin mai bayan Allah mai rahama, wadda ibadar su, bautar su ubudiyya ce khassa, ubudiyya ce khassa. To akwai wadda take akhassu, akwai ubudiyya wadda take akhassu, wadda take mafi keɓantuwa fiye da wadda take khassa. Ita ce ubudiyyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibadar manzan Allah, wato ubudiyyar manzan Allah, kasancewarsa bawa ya fi zama akhassu fiye da mu kasancewar mu bayi a matsayinmu na musulmi. Kuma kasancewar mu musulmi bayi ne, to wannan kuma bautar ta fi zama akhassu fiye da ubudiyya wadda take amma, wadda ta shafi kowa da kowa har da kafirai. Shi yasa Allah ta'ala ya kira manzon Allah da suna bawansa, ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Wannan abdihi din ubudiyya ce wadda take mai wato akhassu, wadda take mafi keɓantuwa fiye da ubudiyya khassa wadda ta shafi sauran muminai. Kenan a cikin ubudiyya akwai umumun mutlaq, Akwai umumun nisbi a cikin ubudiyya. Al'umum al-mutlaq shine wanda yake kunsar jami'a man fi samawati wal ard. Ubudiyya wadda take da umumi, al-umumul mutlaq, ita ce ubudiyya da ta ƙunshi duk abin da yake cikin sammai da ƙasai ya zamo bawa ne. To wannan ubudiyya ce wadda take da umumi mutlaq. Sannan akwai ubudiyya wadda take wato nisbi, shine a wato umumu ubudiyyatil mu'mini, shine umumin ta nisbi ne in an danganta da muminai kenan. In an danganta da muminai, to suna da wata ubudiyya, bayi ne, amma wata bauta ce keɓantacciya wadda ba irin ta kafirai ba, ba irin ta sauran halittu ba. Kenan amun ne bin nisbati li ubudiyyatir rasul. To wannan sai ta zama ubudiyya ce am in an danganta da ubudiyyar manzon Allah. Ubudiyyar manzon Allah khassatun ce bin nisbati lil ubudiyyatil mutlaqa. Wato ita ubudiyya ta muminai ubudiyya ce amma bin nisbati li ubudiyyatir rasul, sannan khassa ce bin nisbati lil ubudiyyatil mutlaqa, tana tsaka tsakiya kenan. Idan mun kalli ubudiyya mutlaqa, to ubudiyyar muminai ta zama khassa. In mun kalli ubudiyyar manzon Allah, sai ta zama su kuma ubudiyya ce me? Ubudiyya ce wadda take ubudiyyar su sai ta zama bin nisbati li ubudiyyatir rasul khassatun, amma abin nan amma ce, sai ta zama amma, wato ubudiyya ce da ta game muminai gaba ɗayansu. Amma kuma in mun danganta da ubudiyyar manzon Allah sallallahu alaihi, wannan shine za ta zama ubudiyya amma in an danganta da mu. Amma in mun kalli ubudiyyar sauran halittu da kafiransu da sauransu, to wannan ubudiyyar ita kuma sai ta zama khassa ce, khassa bin nisbati lil ubudiyyati mutlaqa. Ubudiyya mutlaqa ta shafi kowa da kowa, har da kafirai. To ta muminai din sai ta zama khassa, amma in an kalli ta manzon Allah, ita kuma ta sai ta zama amma. Ina fata an fahimta. To haka ɓangaren abin da ya shafi rububiyya, haka abin yake shi ma. Akwai rububiyya amma, akwai rububiyya khassa, akwai kuma wadda take akhassu. Rububiyya amma wadda ta shafi kowa da kowa, khassa wadda ta shafi muminai, akhassu wadda ta shafi kuma annabawa. Anan kuma muna fahimtar cewa wa'innan gidaddajin aljannan wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, idan har sun kasance liyafa ce, wa'innan kawai gidaddajin aljanna da Allah ya ambata wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwanta da benayenta, sai aka kira wannan a matsayin nuzulan, wata liyafa, irin abin da ake gabatarwa baƙo domin karramawa. To me kake tsammani game da abin da zai biyo baya? Zai zama alkhairi ne mai yawa, zai zama alkhairi ne wanda yake mai tarin yawa. Don haka duk mutumin da yake so ya samu wannan ni'imar da Allah ya ambata, to dole sai ya daina hange, ya daina kallon ni'imar da Allah ya wa kafirai, ta daina rudarsa, ta daina rudarsa. Ya daina faɗar cewa su Allah ya yi musu ni'ima. Wani maganin yake saboda sun bar ma musuluncin ne, sun yi watsi da addini, shi ya sama Allah ya sa suka samu ci gaba. Inda mu ma za mu bar addini, da mun samu ci gaba. Ta wannan ruɗuwa ne, kamar da muka yi bayani a darasin da ya wuce. Ruɗuwa ne ka riƙa tunanin su dan sun yi watsi da addini na suka ci gaba, mu kuma dan muna riƙe da addini ne muka kasa ci gaba. Wannan ruɗuwa ne. Haka kuma ruɗuwa ne mutum ya yi yunƙurin yin abin da suke yi dan yana ganin wannan shine wayewa, ko shine jin daɗi, ko shine zai kawo masa cin gaba, shine zai kawo masa ci gaba. Ya yi ƙoƙarin koyi da su, ya yi abin da suke yi na kafirci, yana ganin wannan ne zai sama masa ci gaba. Wannan ma ruɗuwa ne. Hatta sa ido, ka daina ma sa idanka, an hana wa manzon Allah a Qur'ani da mu gaba ɗaya. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi, wato azwajan ko minhu zinatu, wato zahratul hayatid dunya, a cikin wace sura ne? Kada ka sa idanka a cikin abin da muka ba su na jin daɗi, kyale-kyale ne kawai na rayuwar duniya, abin da aka ba su na jin daɗi, kar ma ka sa ido, ba ma ka yi ƙoƙarin koyi da su ko kaza, ko ka duba me yasa, ka daina ma sa ido. Dan sa idan shi zai sa kuma zuciya ta fara tunani, ta fara gurin abin, har ma mutum ya rudu da wannan. To wannan sai asarar ni'ima ta lahira. Idan ya rudu da wannan, ya bi su, ya koyi da su, sai ya asarar ni'imar lahira din. Bayan kuma ta duniyar ba wata abu bace, Allah ya kira shi mata'un qalil. A taƙaice Allah ta'ala ya ce lakin alladhina taqaw, amma waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, ittaqaw rabbahum, wanda suka kiyaye Dokokin ubangijin su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da gidajen aljanna wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta, nuzulan min indillahi, a matsayin wata liyafa daga wajen Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, kuma abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi ga mutanen kirki masu aikata ayyukan kirki. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.